Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Da Ban San Shi Ba, wadda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Hajiya Ahalan Wasu Halan tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne wanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda abokinsa Idi ya dafa shi yana kuka ƙasa-ƙasa shi ma. Ka daina kuka Alu, inna ta ce min a can akwai shinkafa da abubuwa masu daɗin gaske. Za kuma mu dinga ganin talabijin irin na gidan mai gari a ko'ina. Za mu dinga shan ruwan sanyi, mu ci abinci mai daɗi. Sannan ta ce min sau uku su suke yin girki a can, ba irin garinmu ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Dukkanin bayanin da Idi yake yi babu wanda ya shiga zuciyar Alu ɗin, domin ba abubuwan da za su tadda ne a ransa ba, tunanin halin da innarsa ke ciki ne a cikin ransa. Amma ya rage kukan kaɗan ya juya ya kalli Idi yana faɗin, Idi, innarka ta ce maka za mu ƙara samun wata innar a can ne? Idi ya yi shiru da rashin sanin amsar da zai baiwa abokin nasa. Tabbas ko sun samu komai ba za su samu wata uwan a can ba. Don haka ya kaɗa kai alamar a'a. Alu ya goge idonsa yana ci gaba da magana. Saboda ba zan sami wata innar a can ba, shi ya sanya ni nake kuka Idi. Jikin Idi ya yi sanyi ya jingina da ƙarfen motar. Alu ya waiga ya ƙurawa garinsu ido, wanda suke ƙara yin nisa da shi sosai don suna iya shaida garuruwan da ke maƙotansu saboda zuwa biki da aikensu da ake yi. Har suka daina shaida komai domin sun shiga cikin tsakiyar daji sosai. Wasu sun yi bacci, wasu kuma idonsu biyu. Alu yana daga cikin waɗanda ba su ko rufe ido ba, domin yana ganin da ya rufe idonsa zai gan shi a wani guri ne daban. Tunanin halin da innarsa take ciki a yanzu shine abin da yake damunsa. Allah ma ya sa sai da ya ɗebo mata ruwa da safe a rafi, ya cika mata dukkanin mazuban ruwanta, sannan ya yi mata kara wanda ta tura shi a ƙarƙashin gadonta. Ya yi murmushin jin daɗi cikin ransa. Ko da Salame ma bata ɗebo mata ruwan ba, za ta kwana biyu tana amfani da wanda ya ɗebo mata. Sai magariba suka isa cikin gine-ginen birni. Ba su da suke ido biyu ba, hatta masu baccin ma sai da suka farka domin jin yadda sauran 'yan uwansu suke ihu da shewar ganin manyan gine-gine, abin da ba su taɓa gani ba. Su yara ne ƙanana da yawansu ba su taɓa zuwa birni ba, iyakacinsu babban garin da ke kewaye da nasu, wanda babu ginin bene ko da guda ɗaya a ciki. Bambancinsa da garinsu ginin bulo ne kawai, domin su suna gine-gine ne da bululluka saɓanin ƙauyensu wanda da bulon ƙasa kawai suke yin gini. Sai da magariba suka isa cikin garin Kano, wanda nan ne inda ya ji malamin nasu yana sanar da su zai ajiye wasunsu a ciki. Sai dai abin da ya ba shi mamaki bai wuce ganin an fara sauke wasu daga cikinsu a wasu makarantun ba. Sai ya ji Malam Habu ɗin yana faɗin da kaɗan zai tafi zai bar sauran a nan, domin shi can wajen Zariya zai yi, a can makarantarsu take.
Cikin waɗanda aka sauke har da abokinsa Idi. Hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske sanda ya ga an sauke Idi a wata makaranta. Ya kalli Malam Habu ɗin cikin ruɗani yana faɗin, "Malam, dan Allah ka bar ni nima a nan ɗin, ka bar ni tare da Idi." Malam Habu ya yi masa daƙuwa yana faɗin, "Ka ci gidanku, kai ne za ka sanar da ni abin da ya dace in yi? Kalli yawan ku fa, yaya zan iya barin ku guri ɗaya? Ni kaina ba zan iya riƙe ku duka ba, balle shi da zai min alfarma." Haka aka wuce da su yana hangen Idi yana hawaye. Dukkanin abubuwan burgewa na binni da suka fara sanya su farin ciki yanzu sun daina burge shi kwata-kwata. Tafiya da su aka yi tsakanin inda aka sauke Idi da inda suka ƙara tsayawa babu nisa sosai, domin bai kai daga garinsu zuwa babban ƙauyen da suke hayo mota ba. Malamin nasu ya sauka gami da kamo hannunsa, ya kamo hannun wani yaro wanda Alu bai san shi ba kwata-kwata domin ba ɗan garinsu ba ne. Mamaki da fargaba suka kama shi, amma bai yi musu ba, ya bi shi zugui-zugui suka sauka daga bayan motar suka nufi wata makaranta mai tarin yara da yawa. Ta fi dukkanin makarantun da suka baro a baya tarin ɗalibai. Malamin makarantar yana ɗaura alwala bai kula da su ba suka isa kusa da shi. Malam Habu ya yi masa sallama. Malamin da suka tadda ya ɗaga kai ya kalle su, mamaki da farin ciki suka bayyana akan fuskarsa. Ya miƙe daidai lokacin da ya kammala alwalan, ya miƙa masa hannu yana faɗin, "A'a, Malam Habu, yaushe a gari? Sannu da zuwa, mu ƙarasa ciki mana." Malam Habu ya girgiza kai yana faɗin, "A'a, a hanya muke, muna son ƙarisawa can Zariya ne. Yara na kawo maka kamar yadda muka saba duk shekara. Ɗaya daga ƙauyen Cinda yake, ɗayan kuma daga ƙauyen Samɓauna yake, Alu da Rabe kenan." Malamin ya kalle su cikin kulawa ya shafa kansu yana faɗin, "Masha Allahu, kar ka damu Malam Habu, za mu riƙe su. Kamar yadda ka bayar da su za a kula da su da karatunsu insha Allahu. Ubangiji ya taya mu riƙo." Malam Habu ya kaɗa kai da gamsuwa yana faɗin, "Amin summa amin." Sannan ya sanya hannu cikin aljihunsa ya ɗauko kuɗi ya miƙa wa malamin. Ya kalli su Alu yana murmushi. "To yara, a yi karatu sosai, kun ji ko? Idan lokacin saduwarku da iyayenku ya yi, zan zo na ɗauke ku kowa na kai shi ya gansu. Ba ku da kowa a nan sai wannan bawan Allah," ya nuna Malam Sadau da hannunsa. "Mu za mu wuce, sai kuma Allah ya ƙaddara saduwarmu malam." Rabe ne ya iya amsawa da amin. Alu kam binsa ya yi da kallo, idansa na zub da hawaye yana rungume da buhun kayansa. Har Malam Habu ya juya ya fara tafiya ya nufi motar da ke tafe da su kai tsaye ya shige. Malam Sado ya kalle su. "Yaya sunayenku ne?" Rabe ne ya fara faɗar sunansa, sai Alu shi ma ya faɗi nasa, ya girgiza kai da gamsuwa yana faɗin, "To, daga yau ni ne babanku kuma ni ne babarku. Dukkanin abin da ya dame ku ni za ku ringa gaya mawa. Za ku kai kayanku wancan rumfar ku samu guri ku ajiye ta, a nan za ku dinga kwana, kun ji? Tun da asuba ake fara karatu idan gari ya yi haske, sai kuma ku fita samarwa kanku abin da za ku karya da shi. Wajen ƙarfe 10 na safe kuma za ku ƙara zama karatu, sai ƙarfe 1 za ku fita bara, nan ma za ku sami abincin rana. Ƙarfe 4 za a ƙara zama a makarantar, sai ƙarfe 6 za a tashi. Bayan ƙarfe 9 na dare za a ƙara zama, sai ƙarfe 11 za a tashi idan ba a yi ruwan sama ba kenan. Idan kuma an yi ruwa ba a karatu a daren ranar. Duk ƙarshen sati kowa zai kawo malaminsa kuɗin Laraba. Wata rana kuma za a tafi gona a can bayan gari a yi noma. Ai dama na san kun iya noma ko?" Gaba ɗayansu suka amsa da cewa eh. Ya yi murmushi daidai lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. "Yauwa, maza ku tafi ku ajiye kayan naku, ku ɗauro alola ku wuce masallaci ku yi sallah." Ya wuce da sauri ya fara tafiya, suka bi shi da kallo. Rabe ya fara tafiya. "Zo mu tafi mana Alu." Alu ya yi tsaye kamar ba zai motsa ba, sai kuma shi ma ya fara bin sa a baya. Har suka isa cikin rumfar. Rumfa ce da aka rufe samanta da kwano sannan aka zagaye ta da katako.
Amma gurare da yawa sun cinye, don haka aka tattoshe su da tsummokaran kayan almajirai. Akwai akwatuna a zube da buhunan Ghana Must Go a wurin. Ƙaton guri ne da kusan mutum 50 za su iya kwanciya a wurin. Akwai wasu almajiran waɗanda ba su tafi masallaci ba. Akwai tarin alluna a gurin da yawa. Idi da Alu suka ƙarisa suka tsaya suna kewaye gurin da kallo. Yaran da suke cikin gurin suka bi su da kallo su ma. Wani ƙolo ya iso zai shigo ya tsaya yana kallon su, sai ya kai wa ƙeyar Alu duka yana faɗin, "Ku ce mana ku sami guri ku zauna." Alu ya yi taga-taga kamar zai faɗi, amma bai faɗi ba. Rabe ya wuce da sauri ya samu guri ya zauna. Alu ya isa ya zauna kusa da shi shi ma. Abu na farko da yake damunsa shine yunwa. Gashi an ce su ne za su je su nemar wa kansu abincin da za su ci. Suka tsaya suna kallon kowa yana harkarsa. Wani daga cikin almajiran wanda bai wuce shekarunsu ba ya ƙariso kusa da su ya zauna yana faɗin, "Sannunku, yanzu aka kawo ku ne?" Suka ɗaga masa kai alamar cewa e, ya yi murmushi yana faɗin, "Suna na Isa, kuna jin yunwa ko?" Da sauri suka ƙara ɗaga masa kai alamar cewa e. A zatansu abinci zai ce musu gashi, amma sai suka ga ya ƙara yin murmushi ya ci gaba da magana. "Sanda aka kawo ni nima haka na ji yunwa kamar zan mutu, gashi ban san kowa ba kuma ba ni da ko kwabo, haka na kwana da yunwa. Ban san daga zuwan mutum zai fara yin bara ba, na yi tsammanin wani ne zai zo ya bani. Idan za ku bara ku taso mu tafi." Alu ya yi jagale yana kallon yaron. Rabe ya miƙe da sauri yana faɗin, "Taso mu tafi." Suka miƙe da sauri. Alu ya kalli kayan Rabe sannan ya kalle su. "Kayanka kuma fa?" Ya tambayi Rabe, me za a yi da kayansa? "Kai ma ka ajiye naka a nan, babu wanda zai ɗaukar maka. Baka ga kayan mu a nan gurin a ajiye ba mu ma?" Yaron ya bashi amsa, ya nufi wani gurin, wani buhu ya buɗe ya ɗauko roba, ƙoƙon bara ya kifa a kansa ya kalle su, "Ku taho mu tafi. Amma mu fa ba mu da kwanon bara," Rabe ya sanar da shi. "Ku zo mu je za mu samo a can, sai ku dinga yin barar har da ta kwano idan kuka shiga gidan mutane." Suka ɗaga kai suka bi shi a baya zugui-zugui, har lokacin Alu ya kasa sakin jikinsa kwata-kwata. Tunanin innarsa yana damunsa cikin ransa, yana jin dama ya sani da ya tsaya sun yi sallama bai falle da gudu ba. Ya taho gashi ba su yi sallama da ita ba. Jama'a suna sallah, su kuma suna yawon bara. Tun da suka fara tafiya gari ya fara haɗewa da hadari, aka fara iska. Isa ya kalle su yana faɗin, "Kun ga hadari fa ya haɗu, gashi ba a samun abinci a irin wannan lokacin da sauri. Ni zan dinga shiga gida, idan na shiga gida na farko, kai sai ka shiga gida na biyu, kai kuma sai ka shiga gida na uku." Yana maganin yana nuna su. Suka amsa masa da ɗaga kai alamar cewa to. Haka ɗin suka fara yi, sai dai bai fi gida uku suka shiga ba aka tsinke da ruwan sama. Isa ya fito da gudu yana faɗin, "Ku taho mu tafi, kada ruwa ya mana duka." Ya fara gudu, su ma suka fara rufa masa baya suna gudu, suna gudu, ruwan yana ƙaruwa har suka isa rumfarsu suka shige. Abin da ya ba su mamaki bai wuce ganin rumfar ta cika danƙam da mutane ba. Kowa yana neman gurin kwanciya ne. Ga ruwa yana shigowa ta gefe da gefen rumfar. Alu da abokin nasu suka fara ƙoƙarin neman gurin da za su raɓa su kwanta. Sai dai abin ya faskara domin duk inda suka raɓa sai a hankaɗe su. Daga ƙarshe dai Rabe da Isa suka sami guri suka raɓa, amma Alu bai samu gurin kwanciya ba. Sai a can ƙarshen bakin ƙofan ya samu ya raɓe, amma gurin bai ishe shi kwanciya ba, sai dai zama ya yi kawai, rabin ƙafafuwansa ruwa na fesowa suna jiƙawa. Haka ya zauna shiru yana ƙarewa daren Ubangiji kallo. A can ƙasan zuciyarsa tunanin innarsa yake yi, ko ta kammala abincin dare yanzu, ko ta sami wanda zai iza mata wuta, ko a wani hali take yanzu oho. Wannan shine abin da ya sa bai jin dukan ruwan da yake sauka a rabin jikinsa har zuwa sanda bacci ya ɗauke shi. Ya wayi garin asuba ta yi, an fara tashi cikin gaggawa kamar masu shirin zuwa lahira. Wasu suna nufan gidaje barin ruwa domin ba su da ruwa, sai sun yi bara za su yi alola. Wasu kuma suna tsugunawa ne gaban ruwan da ya taru cikin dare suna alwala da wanke bakunansu.
Shi kam ba zai iya amfani da ruwan ƙasan nan ba, gashi kuma ba shi da robar ma da zai yi baran. Haka ya zauna shiru har aka fara karatun asubahi. Babu sallah balle wanke baki, shi ma sai ya shiga sahun karatun. Sai dai yunwa ta sanya shi baya fahimtar dukkanin karatun da ake yi masa. Ga kuma tunanin innarsa, wannan ita ce rayuwar da mahaifiyarsa ke sanar da shi zai yi mai daɗi a birni? Shi dai bai ga wani abin daɗi a cikin wannan rayuwar ba bayan baƙar wahala. Yana zaune yana karatu yana kuka, yana jin kamar ya gudu ya koma garin innarsa wacce bai san halin da take ciki a yanzu ba, amma ya san babu halin yin hakan domin bai san inda zai yi ya sadu da garin nasu ba. A kwana a tashi, wata guda ya ƙare ga Alu, dukkanin yadda ya so ya saba da wannan rayuwar ya kasa. Idan akwai abin da yake wahalar da rayuwarsa bai wuce rashin abin da zai ci ba. Da yake damuna ce, mutane masu gidajen kansu ma suna fama gurin samun abin da za su sanya a bakin salatin su, ballantana ma almajirai. Sai dai ya fara sabawa da rayuwar wahala da ƙwarzaban manyansu da jama'ar gari. Ya fara fahimtar karatun sosai, ya fahimci dalilin da ya sanya mahaifin nasa ya dage ya taho. Wato idan mutum yana jin matuƙar yunwa ya fi dagewa ya yi karatu, amma a wani ɓangaren yana ganin kamar ba shi da gata ne. Yau an wayi gari cikin mamakon ruwan da ya hana kowa fita, hatta kasuwa a ranar ba a ci ta ba cikin daɗin rai, domin mutane da dama sun yi zamansu ne cikin gidajensu. Wannan ya sanya dukkanin wani marar gata zai shiga garari gurin neman abin da zai ci da makwancin da zai ɗora haƙarƙarinsa. Kasancewar ranar Juma'a ce babu makaranta, haka Alu ya wuni yana gararan ba a gari gurin neman abin da zai sanya a cikinsa. Da tunanin sun raba gari da shi da Rabe, domin shi ya tare a gidan karuwai ne, idan ya tashi daga makaranta can yake zuwa ya yi musu aikace-aikace kamar wanki da siyan taba da wanke-wanke, suna bashi abinci da 'yan kuɗaɗe. Alu ya fara binsa da farko, sai dai daga baya da ya kula da abubuwan da ke faruwa a gidan ya tabbatar wa kansa ba zai iya ci gaba da zuwa ba, ya watsar. Ya gwammace ya yi tabi gida-gida yana bara yana neman abin da zai sanya a uwar hanjinsa. Magariba ta kawo kai babu komai cikinsa sai ruwan koko da aka bashi a wani gida tun farar safiya. Ya dawo makarantan ya zauna cikin abokan karatunsa yana ware ido ko wani zai yi masa tayi ko ya rage ya bashi. Sai dai babu kowa a gurin, kowa ya kama gabansa, sai tilin kayansu da suke zubewa a gurin. Ya zauna shiru cikin rawar jiki da ciwon kai, ga zazzaɓi yana neman saukar masa. Ya dai lura zaman nashi ba shi da wani amfani, don haka ya ƙara fita cikin ruwan marka-markan ya fara bin gidaje yana barar. Ya shiga gida sun kai 10 amma bai samu komai ba. Ya shiga gida na 11 ne ƙafarsa ta fara yin nauyi saboda gajiya da wahala. Gidan babu kowa sai caɓali. Fitila ta dallare tsakar gidan, ya fara rera waƙa irin ta almajirai. Iya allazi wahidin, iya ina sadaka, iya ko ɗan ƙanzo ne, iya yunwa nake ji, iya ki taimake ni ko gaya ne, iya yunwa ba ta da hankali. Kusan minti 1 yana ƙwala bara babu wanda ya ce masa ko kanzal. Ya yanke ƙaunar ya juya da zammar barin gidan, sai ya ji muryan wani yaro ya ƙwala masa kira. Kai almajiri, zo ka amsa. Daɗi ya cika shi, ya nufi gidan da gudunsa har yana tuntuɓe. Bai kula ma da caɓalin da ke tsakar gidan ba, ya nufi ƙofar ɗakin da ya jiyo muryan yaron. Gani, Alu ya faɗi cikin zumuɗi. Wata mace ce ta leƙo daga cikin ɗakin cikin hanzari tana duban Alu ɗin. Yaya aka yi ne ɗan malam? Alu ya durƙusa cikin sauri. Ina wuni inna? Lafiya lau, ta amsa cikin gaggawa gami da ƙara kallonsa cikin tuhuma ta hasken ƙwallon tarki da ya dallare tsakar gidan. Yaro ne ya kira ni ya ce na zo na amsa. Alu ya yi magana cikin rawar baki da neman taimakonta. A nan gidan? Ta ƙara tambayar Alu cikin gatsali. Alu ya ɗaga kai alamar cewa e.
Matar ta yi murmushi gami da faɗin, shaƙiyanci ne irin na ɗan baba, haka yake yi wa almajirai, mu kanmu ma ba mu ƙoshi ba ballantana ma mu yi ƙoƙarin baiwa wani. Allah ya baka haƙuri ɗan malam. Jikin Alu ya yi sanyi, ya miƙe sololo ya yi hanyar fita domin ya sanya rai ƙwarai da gaske. Zuwa yanzu ya fara jin yunwa kamar zai faɗi, haka ya lallaɓa ya fice daga gidan. Haka ya ci gaba da gararan ba, amma bai dace ba. Har dare ya fara yi, sahu ya fara ɗaukewa. Cikin ransa ya fara tsanar jama'ar garin domin ya kula ba su da tausayi. Dukkanin halin da yake ciki babu wanda ya taɓa tausaya masa. Wajen ƙarfe 11 ya koma makarantar, kusan dukkanin almajiran sun yi bacci. Sai wasu matasa guda biyu da ke zaune suna hira suna cin gurasa da nama a takarda suna dariya. Su ne manya a makarantar tasu. Ya ƙarasa kusa da su ya tsuguna daga gefensu yana lasar baki. Fatan shi su yadda takardar ya ɗauka ya siɗe domin ya san ko ya fi ƙudanaci ne ba za su ba shi ba. Suna kallon shi sarai suka ci gaba da hirarsu suna cin abin da suke ci. Wasu matasa guda biyu daga cikin samarin suka ƙara shigowa, suka hango sauran suna cin nama da gurasa, suka nufo su da gudu suka dasa wa abin wawa. Gaba ɗaya suka ɓata gurin ya yi kaca-kaca, rabin gurasar duk ta zube a ƙasa. Alu ya hango wata tayi gefe ya nufe ta da sauri ya miƙa hannu zai ɗauka, ashe ɗaya daga cikin samarin ya hango shi, ya bi shi da sauri ya take hannunsa gami da hankaɗe shi gefe. Alu ya fasa ihu gami da riƙe hannun nasa yana kuka. Wanda ya taka masa hannun ya bi shi da harara yana faɗin, "Dan ƙaniyarka mu sa'anninka ne da muna cin abu zaka sanya mana hannu?" Cikin ƙunjin kuka Alu ya ce, "Yunwa nake ji wallahi, tun safe ban ci komai ba." Wanda yake gefensa ya ƙara masa wata harara yana faɗin, "Ina ruwanmu da rashin cin abincin naka? Mu ma gumunmu ne muka je muka samu, wa ya hana ka kai ka fita ka samo abin da zaka ci?" Na ukun ya ce, "Wallahi yaran nan kukan daɗi ma yake yi, sanda muna kamar sa mun isa mu shiga gardawa har mu sanya musu hannu cikin abincin da suke ci. Da kuka samu ma ba ma ce ku je ku barato mana abinci ko? Wai ba ku kula da shi ba ne? Wannan yaron tun ran da aka kawo shi ya ƙi sakin jikinsa da kowa, waɗanda yake bi ɗin ma ya daina bin su yanzu, ba shi da aiki kullum sai kuka. Yaro, na gaya maka kuka yanzun ka fara, domin nan ne gidanku, nan ne gurin rayuwarka ta har abada." To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwaranye sai kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Fauziya D. Suleiman, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hajiya Ahalan wasu halan tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.